Dama jira nake ki zo Hajara mai sallama. Domin zan ɗauki Rabi mu tafi. Tunda abin da Allah ya ƙaddarta musu kenan. In ya so idan an kwana biyu ta da ɗakin mijinta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan fa shine tashin hankali wa faɗa da mai gari ran sallah. Wannan wata irin rayuwa ce muka saka mu a ciki. Dan mutum ya zama kamar allura. A nemi mutum a rasa bawa. Abu da tashin hankali yake. Amma ina ga ba haka ya kamata a yi ba. Kamata ya a ce duk abin da ya faru a gari ai maza a sanar ma hukuma, saboda hukuma ita ce uwar kowa. Idan muka yi sauri yanzu muka sanar, kin ga ko da wani motsi suka ji za su yi magana. Amma wani abu ne biyo baya, kin ga dai mun kafa shaida. Abin ba daɗi wai mahaukaciya ta kashi.
Haka ne shawarar da Hajara ta faɗa. Ya kamata a sanar da hukuma. Ko ba komai za su samu masaniya. Ina gani wannan zai sa su taya mu ko su taimaka mana wajen bincikawa.
To shi kenan, da ni kwata ban ma yi tunanin gaya hukuma ba ko kuma mai unguwa. To amma tunda kun ce haka shi kenan.
Bari in je in ɗauko abu sai mu tafi.
To, in ka fito ni ma mayafina na ɗakin na je. Wannan abu, wannan abu. Dan mutum shi yasa sai ki ji masifa ta zo ta yi wa mutane kikika kamar rasa yadda za mu yi da ita. Addu'a yi muke yi sai ka ga kamar ba ta karɓuwa, kuma ba haka ba ne, baƙaƙen halayenmu su suke sa mana wannan abu. Yarinyar nan tunda na sa ido na na ganta da aka haife ta na ce yarinyar nan ta kwanta min a zuciya. Ashe da wani azalimi da zai zo ya shiga tsakaninmu da yarinyar. Wani mugu ya raba mu da wannan ya. Wannan abu da akwai tashin hankali. Allah ya sa ta kasance cikin aminci.
Amin.
Yawwa. Yawwa, sannan ku ne.
Yalla bai, barka dai.
Lafiya, ina gajiya.
Ba gajiya gida.
Lafiya, lafiya dai?
Yalla bai, lafiya ba lafiya.
Bawan Allah, me faru?
Matata ce ta haihu.
Na'am.
Wallahi ko ɗan bata gani ba aka ɗauke shi.
Dan aka ɗauke kamar sisi?
In ka ga wahalar da baiwa Allah nan ta sha. Kusan a mace ma ta haife shi. Ta tafi ta suma ta kusa mutuwa ta haifi ɗan nan.
To ya za ya dama ko a haifi yaro wata 9 da kwana 9 cikin sa'i 9 ya zo duniya. Uwa bata ga ɗanta ba a ce an ɗauke shi, wannan rashin imani da me ya kama? Wannan duk ya aikata wannan ba shi da imani, in mace ce ba ta da imani ko masu kala daratin wallahi tallahi.
Ranka daɗe.
Dole ku yi kuka.
Babban tashin hankalin muna ta neman haihuwa ba mu taɓa haihuwa ba.
Allah ƙadirin alamai sha.
Wannan karan ne da aka yi haihuwa don rashin imani an ɗauki yaron an tafi da shi.
A'a, ta yi kuka yaro. Ai in ni ne ma kukan sai ya faka ko mota kwana-kwana ba za ta fi ni kugi da ƙara a unguwan nan ba. Amma taku da kyau. Amma abin ba daɗi, mahaukaci ya ci kashi. Yace ba daɗi.
Ba daɗi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ba taimaka mana yanzu ma kaga ofishin 'yan sanda za mu je su ma can mu sanar musu. Dan ƙato da gora ma duk ba za mu bar su ba, ka san abin sai da raba kafa ko za a ga wani ya gifta da ɗan nan.
To abin ya zo a daidai, an ce mai ido ɗaya leƙa shantu. Ni ma ha in je gurin dagaci in shaida masa a wannan gari namu mai albarka ga abin da ya faru.
Yawwa.
Zan sa kuma malamai a ta addu'a, zan sa a jaya sun mai zanzana da mai almakashi da mai fuka-fukai akan duk wanda ya aikata ko wacce ta aikata, Allah ka tona mata asirinta.
Allah bai mun tafi wurin 'yan sanda ne.
Sannu sannu baiwa Allah, sannu dole ne kai.
Allah.
Na gode.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Satan mutum jinjiri. A saci jinjiri kamar an saci tsitsi. Wannan rashin imani da yawa yake. Allah ka bayyana musu. Allah ka bayyana musu wannan yaro.
Yes, sir. Yes, really. Please.
Yau ga ma yallaɓan nan ai. Gashi nan.
Yallaɓai, wani ƙorafi muke tafa da shi, in ce kuma wani babban lamari. Mai ɗaki na ce wallahi ta haihu, ko jaririn ba ta yi tozali da shi ba aka ɗauke shi.
Wai su mutane masu aikata irin wannan abun ba sa jin tsoron haɗuwansu da Ubangiji ne?
Gaskiya duk wanda ya aikata wani aikin tsakani da Allah imani ya dan so ya karanci a tare da shi.
To lokacin da abin ya faru kuku nawa ne abun?
Mu uku ne. Daga ni sai mai ɗakin nawa sai Hajara, jaririn yana hannunta.
Matarka ce Hajara?
A'a, matata sunanta Rabi. Wannan baiwa Allah da muke tare da ita, ita ce Hajara.
Sorry, ita wannan menene a alaƙar ta da kai?
A ita alaƙar mu da ita makwabciya ce ta amana. Ana taimakekeniya kuma ana tare. Kusan komai ma tare ake yin sa. Ita ce Hajara.
Mun dawo daga asibiti. Mu uku mun je gidan nan.
Yarinyar nan tana bacci, na kwantar da ita wurin uwan, na ce bari in je gida in wanka in dawo. Ina dawowa na shiga gida kawai na ji ana wai ya ta bata kamar wani allura. Abin da ya tayar min da hankali ya ran kai daɗe, baka ga yadda na ƙaunaci yan nan a raina ba da na ganta a asibiti yarinya wanke hannu da kata.
Bacin ta tafi ta barka da jaririya a gida, ya aka yi jaririyar ta ɓata?
Eh to, ranka daɗe, wato tun da muka dawo daga asibiti ita matar tawa ba ta jin daɗi. An ba ta da lafiya. Tana kwance ma kamar bata san wa yake kanta ba. To ita jaririya tana bacci. So sai aka kira ni a waya, sai na ga unknown number. Da ba zan ɗauka ba. Sai na dai ɗauka, Allah ya sa na ɗauka, sai aka yi min barka, aka ɗan yi wasu maganganu related ta haihuwa dai da aka yi min. Sai nake tambaya wane ne, sai ce ga saƙo an bashi ya bani na haihuwa. To bisa sunna dai ta rayuwa zan fito in ga wane ne tunda ya ce ya zo. Sai na leƙo ƙofar gida, ina leƙowa ƙofar gida sai na ga ban ga kowa ba. Still kuma muna wayar bana jin me yake cewa. Sai na ɗan matsa na ƙara ƙarshen layi na je in ga ko yana nan. To na je can ɗin ma ban ga kowa ba. Ina dawowa kawai sai na tsinkaye mahaifiyar ita yarinyar, matar tawa kenan, ta zo cikin gida. Sai take tambaya ta, take ce min ina jariri. Na ce jariri? Da na leƙa sai na ga ba jariri. Hankali na ya matuƙar tashi.
Hamisu, wannan kiran wayar da aka yi ka fito daga gida ka ɗaga waya yana da alaƙa da sace wannan jaririyar da aka yi. Saboda haka abin da nake so da ku yanzu, ba za mu iya yin komai a nan a waje a tsaye ba. Mu ƙarasa cikin ofis a rubuta statement sannan a hau investigation.
Labai abinci ko yarinyar nan kar ta kwana ba a bayan uwarta ba. Aiki ya yi kyau ko? Nan wata waƙa. Aiki ya yi kyau.
Hajara.
Na gida ya gyara tsaf.
Ga waɗannan.
Jaji makatu. Jaji mutan maka an buɗe. Ya na ga ɗauri biyu.
Wannan ɗin ma Alhaji da ya zo ya aje bai san na fa ɗauka ba yanzu. Ban kuma san kuɗin menene ba.
Kika yo.
In kuma kina ganin sun yi kaɗan, kawo. Idan aka samu cikon ɗarin sai in haɗa miki.
A'a, baki. Ba. Idan na miƙa miki wannan kuɗin, ai na san ni da arziki haitata haitata. Har alƙiyama ta tsaya mun yi hannun riga. A baka kuɗi kamar yar? A'a. Wanda za shi sama ta bakwai ya takale da ai ya rage hanya ko? Amma yaushe ne za a ci kusa?
Haba Hajara, ai ana tare.
Wannan kalma ana tare tana ɗaga min hankali. Ina fi so in riƙa ji kawai ɗinyar makaho ta nuna a hannunsa. Kin san waye mutum abin sa na hannunsa. Amma ana tare ana tare ɗin nan akwai matsala a cikinta. Akwai abu da nake so mai muhimmanci jinƙaƙƙe da zan yi da kuɗin nan. Dama da kin haɗa kin bani. Wata mota ce in gaya miki za a kawo. Ita nake so na yi da ita.
Kar ki ce da ni motar da Ibrahim Bala yake son ya saya.
Kina wurin.
Ta wajen kwakwatawa?
Ƙwarai kuwa. Da sai in masa shiga butu, in masa haka in masa haka fif in ƙwace.
To me zai hana ki ba wa kwakwatawa kuɗi? Idan kika ba shi wani ɗin, in na samu cikon na baki ba sai ki kai mai ki cika mai ba?
Kwakwatawa? Ya mun ɗakin ɗauri ɗaya? Ya ba kin san kwakwata da kuɗi ba zai yiwu ba. Kawai je in bi babu in sage geduwa. Ke ban bari a wurinki ba, ban samu a can ba gaskiya a ban mun so a hannuna. Ije in ya kawo Allah ya ba da sa'a, ni kuma in kin cika min sai in wuf in tafi bakin asibiti in siyo ɗan kunnen buga a kunne na.
Da ke da kwakwatawan ban san wanda ya fi wani ba akan kuɗi. Hajara.
Duk wanda ya kalle ka ya ce maka ka faye son kuɗi ko ka faye son mata ko ƴaƴa, wallahi raina maka hankali. Wai ba ya so. Hajjaju, kuɗi kin san al'aura ne. Kan je kina ta kallon nan kina ta kallo na ga irin ki akai ki ce min zaro min ƙwaya biran ci. Kin san ba za ta tafi ba in aka fara gyatsa ulsa ta tashi. A samu ɗan wani abu a ɓarar da kamun samun ɗan kin samu in ba cin nan ba akwai matsala.
Kin ga akwai shinkafar da ta Mataz ta dafa. Ta aiko min da shi. Dan ni ina jin ƙanshin abincin ma na ce a kai min kicin.
Gaskiya.
Bari in sa a kawo miki ki fara taɓa da shi kafin a ɗora wani.
To a bani mai so mun taɓi.
To shi kenan.
Mu bismillah. Bismillah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wa wato Alai Garba, ka san su kuɗi kullun sirri suke nema.
Na'am.
Haka ne.
Ai bana ɗebo kuɗi ban ka maka waje ka tsaya kana ta ƙirga kuma mutane suna kallon ka.
Gaskiya ne, ni ma kaina hankali na ba zai kwanta ba.
Yawwa,
Saboda yanzu zamanin da kake gani sai an yi takatsantsan.
Sai an yi taka tsantsan fa.
Wallahi.
To jira ni.
To.
Ina zuwa.
Ai in gaya miki kai labari dai in Allah ya da zai mana daɗi. Samu su fa yau.
Ji ne kama kamar kukan bebi ne su wani lokacin fa ina zaune sai in ji kamar kukan ta. Gizo yake yau.
Salamu alaikum.
Amin alaikum.
Hajiya. Rigimanta.
San da zuwa Alhaji.
Ina gajiya.
Na wuni.
Kina nan yanzu?
Alhamdulillah.
To madalla.
Yau sana.
Yawwa.
San da zuwa. San da zuwa.
Alhaji kai a hankali kaka tashe ta. Da ƙyar na lallaɓa ta mata bacci.
Shi ne ta zo tana kuka. Rigimammiya. To ko gwaya ta zan riƙa fita da ita ki riƙa hutawa.
Oh.
A iyo mana.
Ah, ki mata dai riƙa jijjiga ta a gida.
Kai.
Ka fito?
Wai Rabi? Wani abu ne daure mun kai. Kuɗi na bari a cikin ɗakin nan kuma yanzu na dawo na gaban gansu ba.
Ka nema ka rasa a cikin ɗakin?
Eh.
Ka duba inda ka aje da kyau babu?
Ha. Makaho ne ni? Ni fa na ajiye su da hannuna. Kuma yanzu gashi nan baƙo ne na yi gashi nan a haraba yana jira na zan sallame shi na zo na duba ban ga kuɗin ba.
Ah, abin ne Alhaji ya ban mamaki. Gidan nan dai daga ni sai kai. Kuma baka taɓa neman wani tsinke ka rasa a cikin gidan nan ba. Ba abin da ya taɓa ɓatan mana a cikin gidan nan.
To gashi yanzu an nema an rasa.
Gida kuku biyu Alhaji da ka buhu sai tukunya. Kuma tun da nake zuwa gidan nan ba taɓa jin an ce haka ta faru ba. Ni dai kin ga tun da na zo dama ina nan a burkin baƙo. Wallahi Alhaji.
To, mu kaɗai ne a cikin gidan nan, wa zai zo yi mana sata haka? Wa zai shiga man ɗaki ya ɗauki kuɗi?
Kuku biyu a cikin gida fa. Ta yaya haka za ta faru da kake sun shi?
A'a, sai dai ko mai aiki na ina zuwa. Asabe! Asabe!
Na'am.
Dan Allah, dan Annabi, kuɗin da kika ɗiba a ɗakina, ko kin je gyaran ɗaki ko wani abu, ki ɗauko su ki bayar na Alhaji ne. Dan ga baƙo na a tsakar gida yanzu ya ɗauki kuɗi ya bashi.
Kuɗi kuma?
Kuɗi.
Na rantse da Allah ban ɗau kuɗi ba.
Kamar ya baki ɗauki kuɗi ba?
Ɗan nan, wallahi ba a rantsuwa akan ƙarya. Ki kiyaye kanki da duniya. Ki je ki ɗauko ki bata kuɗi a sallama Alhaji yayi baƙi ya sallame su mana.
Tun da muke a cikin gidan nan ba abin da ya taɓa bata. Ya za ki ce min baki ɗauki kuɗi ba? Kin ga, kar ki kunyata ni dan Allah, kuma kar ki kunyata Alhaji kin ga baƙo na waje. Dan Allah dan Annabi inda kika san kin aje kuɗi, ki je ki ɗauko ki bani.
Ina jin kuɗin ƙafa suka ko sun tafi unguwa mu jira dawowarsu.
Dan Allah ne ki ƙyale ni da wannan maganar. Ke Asabe, ki je ki nemo kuɗin nan ki fito min da su.
Mu nan masu rufa miki asiri ne. Babu wanda zai ji bare ya gani. Alhaji in barin ta ko sai miƙo maka.
Ki maza maza ki nemo min kuɗi ki fito min da shi. Shashanci kai. Mutane sai ka yarda da su ka ba su amana?
Ai ba daɗi irin wannan. Magana domin Allah.
Assalamu alaikum.
Alhaji ya na ga ka shigo gaba, na ga ka fito gaba ɗaya ka yi laushi.
Ya za a yi daga shiga ta ɗaki kawai kuɗi inda na ajiye su kuɗin suka ce kawai ɗaukar mu inda ka ajiye mu. Naira 200,000 ba.
Kai. Gaskiya ai dole dole wato dole hankalinka ya tashi. Ai dan ma Allah ya sa kai mai ƙarfi. Ai da wani ne da sai dai kaga kawai ana ɗiban ruwa ana zuba mishi.
To Garba wani magana ƙarfi saboda Allah da Annabi. Asara koya take duk ƙarfin ka in kai ta ba ta da daɗi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
200,000 ba. 200,000 kuma daga ajiyewa kurin da
Kai.
Alhaji ni zan tafi. Wallahi tallahi ba ni na ɗau kuɗin nan ba. Ko ɗakin Hajiya ba na shiga. Amma duk hukuncin da aka yanke a kaina, na ji zan ɗauka.
Amma Alhaji wannan wace ce?
Wannan Asabe kenan ita ce yar aikin gida.
Daga ita sai Hajiya Rabi su biyu ne rak a cikin gidan nan.
Kai. Amma bisa ga dukkan alamu ina ganin yarinyar nan ba ita ta ɗau kuɗin nan ba.
Kana ji Garba? Wato ni kaina ba wai na gasgata cewa ita ce ta ɗauka ba ne. Ai rantsuwa da ta yi ta mutuwa, rantsuwa ta fi wasa ai. Yadda ta bin rantsuwa nan ne kaina ban kawo da cewa ita ɗauka ba. To amma shi ɗan adam in dai ka gan shi kurin bashi inda ka gan shi. Ba ina cewa ita ɗauka ba a raina ma ba wai na yadda ba ne. Amma dai rabu da ɗan yau. Eh, rabu da ɗan yau. Kawai shine tunanin da aka yi. Garba, yanzu abin da za a yi.
Eh.
Wannan magana gaba ɗaya mu bata kawai. Ina ganin abin da ya kamata in maka zan ma transfer. Ka fahimta? Zan maka transfer in so ka je can ka cire kawai. Zai fi mun sauƙi.
To, ba damuwa.
Eh, zai fi mun sauƙi. Ka je kawai zan ma transfer.
Amma Alhaji Abi abu a hankali.
To ai ya wuce Garba.
Eh.
Ya wuce, asara ce an riga an yi kawai.
Gaskiya ne, asara ba ta da daɗi.
A to.
To, shikenan, shikenan, sai mun yi wa.
Ba komai, zan maka transfer na. Na gode. To shikenan. Wannan abin ya bani mamaki ƙwarai da gaske.
Wallahi hannu ne ya ɗauka Alhaji.
Wannan kuɗin na tabbata yadda hannu ya ajiye saka hannu ya ɗauka.
Ni na tabbatar ni kai na ɗauki kuɗin nan akai, ɗauka akai. Amma na yi yarinyar nan ta fito da kuɗin nan ta ƙi fito da su.
Rabi ke ne magana wannan yarinyar. Asabe ta yi rantsuwa ta mutuwa cewa ba ita taɓa wannan kuɗin ba. Ni kuma da rantsuwa da ta yi babu shakka ba zan iya ɗora mata kai tsaye ce ta ɗauka mun kuɗi ba.
Alhaji kenan. So nawa za ka ga mutane suna rantsuwa akan ƙarya? Annabi a baki, Fir'auna a zuci.
Rabi, ni akan wannan al'amarin. Daga yau har yau multanadi na dinga yin Allah ya isa kenan. Zan je ni yanzu zan biya kuɗi zan sa a yi min addu'a. Wanda duk ya san ya sa mu ɗauki kuɗin nan sai ga abin da zai faru. Dan bai kamata in gani ba.
Yo Alhaji. Wallahi ka yi Alhaji. Amma kuma ko ba ka yi ba, ai Allah ba a zalimin bawansa ba ne. Wannan haƙƙin naka ranar gobe kiyama sai mutum ya biya ka. Allah ba zai bar shi ba. Ko ba kai komai ba, Allah zai saka maka.
Ni abin da ya fi ƙona min rai. Ke da kan ke ma akwai naki sakacin. Na mene zaki dinga ja min mutane cikin ɗaki?
Alhaji suwa nake shigarwa ɗaki? Hajara ce fa kaɗai take shiga ɗaki na.
To Hajara ɗin nan falo bai shi tafi kuma ta shiga cikin ɗaki?
Matar da take ta yanar renon ya.
Naji, amma renon a yi shi ma a falo mana. Me sai an shiga ɗaki?
Alhaji Hajara fa ta zama ta gida. Matar da ta karɓi haihuwa ta har ɗaki ita ta kawo fa hannu aka jiƙa fa na haihu.
Rabi, duk wannan ni ba shi ne a gabana ba. Wannan abu kuma da ya faru, Allah ya ba mu lafiya. Ba dai ana nan ba dai? Allah ya ba mu lafiya. Allah ya ba mu lafiya.
Allah ya huci zuciyarka.
To, na'am ya na gan kwatsaitsaye kaman zamani.
Hajara, wallahi tafiya zan yi.
Na ce mata ta bari ma ta bari sai gobe ta tafi taki.
Ni ma dai godiya zan miki Hajara. Da wuya a samu mace irin ki. Yadda kika riƙe yaran nan tamkar ƴan uwa na jini. Kike taimaka musu muka ana ta zumunci, to na gode, Allah saka da alheri.
To amma ni abin da kuke yi gaskiya sai in ji kamar na nutse kunya tana kama ni. Ai an riga an zama ɗaya. Ai maƙocinka shine ɗan uwanka. Dan abu ya same ka kafin ɗan uwanka ya zo kanka maƙocinka ya game maka komai.
Gaskiya.
Ai mun zama ɗaya. Da Allah ku daina wannan doguwar godiya. To mu kawai muna zaune kina ɗan ɗebe mana kewa kina waiwaiwa in zo mu ɗan hirar mu. Kawai kin ɗauka yau zaki tafi.
To ya za a can ɗin bakin gana bar wasu a can.
Ai ga wannan abu ne kuma da ya faru kina zaune mu ɗan fa jin daɗi. Na tuno masifar nan ina zaune sai in ji kamar yanke jikin faɗa har fita nake da kayayyaki da.
Haba Hajar. Menene na kuka kuma haka? A'a, dan Allah ki bari. Sai ka ce an rabu, sai ka ce wadda in ta tafi ba ta dawo mutuwa za a yi zumunci yanzu aka fara, ai an zama ɗaya.
In ta tafi ko a gana ko ba a gana ba wannan halin rayuwa. Allah zai sa mu gana.
Insha Allah za a gane.
Amin amin.
Za a gana insha Allah.
To, Allah ya
Amin.
Za a gana.
sa mu gana da alheri.
Amin amin.
Hajiya ba ta so a riƙe mata, ai ita take riƙe kaya da kanta.
In bar shi kawai.
Ka sani ko kuɗi ne a ciki ne ina kuka za ka sa ni dariya?
Hajiya inda kuɗin ma ai za ta bayar.
Allah sarki, sabo turken wawa.
To shi kenan.
Allah ya tsare ba, Allah ya sa na zo ma.
Eh, to shi kenan.
Sarki da ba. Ya kace ba kora ba dan gari kaba.
Yi mana.
Tafiya ta yi sai layi.
To ya za a yi mana ta.
To Allah ya kai ki gida lafiya.
Can ma an bar wasu.
Gaskiya ne, Allah ya tsare hanya.
Amin amin.
Allah ya sa da kika zo kika samu nan lafiya ki je can ma ki samu.
To na gode.
Kuma dan Allah ya ci gaba da taya mu da addu'a.
A addu'a za mu yi insha Allah duk inda muke.
Yawwa, yawwa.
Tun daga waya ma ai za mu riƙa gaisawa in Allah ya yarda.
To Allah ya sa ke kuma ki kwantar da hankali.
A taya mu da addu'a. Insha Allah.
Hajiya, bari in samu ku a daidaita sahu.
Kai, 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 menene?
Kai, kai,
Menene tashin alkiyama ne zo? Kai!
kai, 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 me ya faru ne?
Ka ce sai mun babbaka ta. Wata mata aka kama da jaririn sata a cikin
A ina ne? Mu je, mu je, mu je.
Kai, yaya take? Yaya aka yi?
A'a, ke zauna.
Ina take?
A ya ki gani. Tsaya ki dawo.
Aya, aya, ba su je su dawo.
Kin ka ikon Allah.
Rabi? Yaya?
Mara ta ce take ciwo.
Kai. Ke kwara matsala ta da ke wallahi tallahi ta yi yawa. Ke idan nace da ke mu tafi asibiti sai ki ce a'a, mu tafi asibiti sai ki ce a'a. Yanzu gashi kina ta burgusu kuma kina ta mara kina ciwo. Me za mu jira to?
Da sauƙi, dama likitan ya ce min zan rinƙa jin irin wannan ciwon mara lokaci-lokaci.
To me ke buƙata kuma?
A siyo min tsamiyar biri.
Wane ne biri kuma? Tsami biri to shikenan, to na ji. Tsami biri da me kuma?
Magarya.
To shikenan. Sannu. Kuma kin tabbata ba sai mun je asibitin ba?
A'a, dama likitan ya gaya min zan rinƙa jin haka.
Allah ya sauke. Bari shi.
Alhaji, na ce dai ko lafiya?
To, lafiya. Lafiyar da yake nan. Wato cikin nata ne ya juya. Amma dai da sauƙi, babu ba wani abu.
Alhamdulillahi, har na ji hankali na ya kwanta.
To ya za a yi? Da sauƙi. Tana buƙatar ki kai mata ruwa.
To.
To kin dai gani. Saura kiris mu cimma burinmu. Ha, haka mu tsaya muna kallon ruwa kwado yana yanka mana kafa.
Amma Hajara, na ƙosa wallahi ayi a gama wannan abu. Na gaji da satsin manne.
A yi haƙuri mana. Aka yi wata 8 ma ballantana wata ɗaya. Nan ba da daɗewa ba za ki cire shi.
Yanzu ina maganan ɗan?
Rabi, idan kina wani abin sai in ga kamar motar katako ta taɓa faɗuwa da ke. Kin taɓa ganin na ce miki zan abu ya ƙiwa? Ni ce fa Hajara. Ai in dai na ce miki eh eh ne, in na ce a a a, ai tunda na ce zan kawo ɗa. Kina zaune a cikin gidan nan za ki ga na kawo miki ɗan koya. Koya ko yanzu.
Na fa yadda da ke, ba ban yadda da ke ba. In ba dan na yadda da ke ba, me zai sa in yi ƙaryar ciki in talo da tsamma a cikina ranar da lokacin haihuwa ya yi babu ɗa, ina na kama?
A'a.
Kin ga sai abin kunya. To yadda da ke shi isa ma ne haka ai.
Ta ya nufi ga dai wai uwar miji ta zama zakara. Ai ni in dai abu ɗaya ne kawai ba zan iya wa da ɗa'ai da shi ba. Kisa. Amma in har riƙewa za ka tsakaninka da Allah da Annabi. Kana ƙaunar ɗan nan, wallahi zan ɗauko maka ko na wane ne. Ke ko manyan gidaje yanzu in ɗauko miki ɗan dai kina da buƙata. A'a. To, kin ga? Ba fa zama na zo ba yau, tafiya zan. Sauri nake, akwai inda zan je.
To.
A yan daga cikin kuɗaɗen nan nake so a ɗan figa min wani abu. Zan je amfani da
Liliya?
Kuka ake yi, kowa yana cewa ina Mahadi.
Kamfanin NRO Multimedia Nigeria Limited sun shirya tsab domin kawo muku ƙayataccen shirinsu a shekarar 2024 da muke ciki.
Ashe ke ƙaramar kilaki ce.
Ƙarya ne wallahi.
Allah ɗan dakata.
Yau a nan zan baje kolin tashanci na kuma a kanki.
Ta kasa cacar kuma ta laye layar domin kuwa ta lissafa cewar tabbas ƙawayenta ne suke mata bita da kulli domin ganin sun karɓe mata miji, sai dai kash, shi kuma lissafin da ake bai san inda gizo yake sakar ba, domin ko wainar ana toya ta ne akan dinda ba a nan ya dace ba. Mahadi!
Dakata, dakata, dakata. Ke yanzu ashe rashin kunya taki hata kai ki ɗau mijina ka faɗa da ka faɗa ki fita da shi wakin kashi asibiti yana ina?
Ke da Allah can rufe mutane baki. Sakar ya kila ki kawai.
Rantse miki da girman Allah na ɗauko ruwan dafa kaina. Wallahi tallahi na tsinduma hannuna a cikin ruwan da yake shirin ɗaye min fatar hannu.
Yau ko ni ko 'yan ta'addan nan, dama ai haka aikin soja ya gada.
Ta kasa ta tsare ta jira kuma tana so ta kai gaci domin ta ga a ina gizo yake sakar. Lissafin da ta buga ya zo mata daidai da abin da take da buƙata, domin ka kawayen nata sun fada tarkonta, sai dai kash, ashe shi ma ta casa daban ce, domin ka nasa lissafin shi ma daban ne, domin ya kasa a inda ake cewa ina ruwan biri da gada, haka zalika gadan ma ina ruwanta da birin. Mahadi.
Ga kinan babban kilaki mai lasisi, ki faɗa min abin da nake yi wanda ke ba kya aikatawa.
Kai kajin tasha, ku tashi ku bar min gida, dan ni na gama da ku, sai dai gargaɗi da kakkausar murya.
Wallahi sahura ki sake ni. Idan ba haka ba, na rantse da Allah idan na kubce sai kin yaba wa aya za
Kina tunanin da sake ki ne balle har ki samu damar mai da martani? Ai yau ko ni ko ke a gidan nan.
Ai san ban tsammata ka daga gare ki ba.
Banza wazara wazara shinkafar bakin titi.
Ba matsala, ka kwantar da hankalinka, na gama da wannan yaƙin, saura na gaba.
Wallahi ba zan yadda ba, ba zan yadda ba wallahi. Wallahi ba zan yadda ba. A kai ni gidan iyayensa sai na daure shi ya fito min da kuɗi na.
In dai da gaske ne Mahadi ya yafe mu, gaskiya Mahadi ya zalunce mu.
Ya ishe ki baka aina'u. Wallahi idan kika ci gaba sai na ga uban da ya tsaya miki a garin nan.
Kika ce ba kya ji.
Ke! Ke! Sake ta!
Labari da kuma tsarawa Mubarak Idris Dakta. Mashirin shirin Muhammad Usman, wanda ya ba da umarni Ashir Small. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna Mahadi TV, zai fara zo muku a sabuwar shekarar 2025. Mahadi! Wannan shirin zai fara zo muku ne a gidajen talabijin kamar haka: Tauraruwa TV, Hijira TV da kuma Majigin TCTV. Mahadi!
Haba Hajara. Ke dai kuɗi dai kuɗi dai. Naga muna tare. Zan baki ai.
Ni fa ana taron nan ta fara isa ta wallahi. Ni ma ina da 'yan buƙatuna.
Ya isa ƙawata, ya isa, zan baki karki damu. A'a. Zan baki mana ƙawata. Zan baki. To shikenan. Bari in taka miki.
Allah Allah. Wallahi ina gaya miki wannan
Wallahi in gaya miki shi ne dalilin da ya sa ni samu.
Ikon Allah wai na kwanciya faɗi. Ke!
Asabe?
Sallallahu sanyi kalau wai mai takaba ya ba da waƙa. Ke? A nan fa na same ta. Shine tana tafiya ta me kika ji me muka ce?
Asabe, laɓa kike min kuma a nan?
Laɓe kuma aiki fa nake.
Ba laɓa kike ba, me kike yi?
Ke? Ngo, haka haka ɗinki. Ƙarya zan miki ba a nan wurin ki ba kilim kina jin mu kika motsa kika yi ta. Me muka ce? Me kika ji?
Yanzu ni har kin kai isar da zaki zo kina min laɓa a gida? Ni kike wa laɓa Asabe? Ni sa'ar ki ce? To tashi daga nan ki tafi kicin ki je ki ma abin da na saki.
Ni fa wannan fa akwai falauje fa cikin naɗi. Ba fa banza ba fa. Banza ba ba ta kai zomo kasuwa.
A nan kika ganta?
A nan wurin take. Tana jin mu kuma tsilim sai ta yi nan.
Kici munafaka. Kin ga akan wannan cikin? Sai mu tura ta inda ya kamata.
Shi ne magana hajiya ta. A da farko ruwa namijin iskin jifari. Shi kenan ai yayi kyau haka.
Kin ga kwantar da hankalinki. Kin ga duk wannan abubuwan da muke ba abin da ta ji. Sha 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 ce fa. Na dai yi surutan ne kawai don ta ƙara ɗan tsorata.
Rabi, na ji tsoron yarinyar nan fa a bakin fa ƙofar fa.
Wawu ya ce. Har yanzu barin ga miki in na zauna. Anti ina wani? Ajiya me za ki ci? Me za a kawo miki?
Ce dambu zan ci ba mai. To ni yanzu zan lallaɓa in tafi.
To shi ke.
Sai kin ji ni ko? Ko sai na ji ki?
To sai mun yi waya.
Saboda na baro wayata a gida. Yaran ma zan koma.
To shi
Kar a kira ni wani business ɗin ina nan. Da alheri. Mai ciki?
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, Bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina.
Ya kuma na ji wayar Hajara a kashe.
An kai muke Allah na kallo.
Bayan kuma maganar da muka yi da ita. Bari in sake kira.
Sannu. To ne yanzu abin da nake gani, Rabi. Kamatuwa ta yi mu tashi in kai ki asibiti.
A'a Alhaji, ba dai asibiti ba. Kai ka san fa tsoron asibiti ne da ni ba na son zuwa asibiti.
To ainihin abin da nake gani. Asibiti yanzu ana cikin wannan yanayin, yanzu ana zuwa asibiti shine daidai lokacin da za su iya ɗaukan mataki su da abin da ya kamata.
Gaskiya ni Alhaji, ba na son haihuwa asibiti. Kana ga fa saboda tsoron asibiti ko awo ba na zuwa. Ina fi son in haihu rufin asiri in haihu kawai a gida.
To shikenan, yanzu abin da nake so da ke, kina jina? Yanzu me yake buƙata tukunna?
To, in dai abu ne kawai na ga ka samo min farin zoɓo sai in jiƙa.
To.
Tunda an ce idan mace jiƙa farin zoɓo yana maganin suga. Akwai kuma wani abu da ake cewa yatsu.
Eh.
Ko da ke bari wannan na nemi ko Hajara ce ta kawo sai a jiƙa.
To yanzu farin zoɓon za a kawo?
Yanzu farin zoɓo kawai za ka nema ka kawo.
Ina zuwa. Ina zuwa.
Namiji kenan. Wato ba don wannan cikin ba, na lallaɓa wannan ma duk ba zan samu. To.
A haba. Wayan nan ce. Hmm? Sabi? Kin ga ta ne na bar wayan nan a nan.
Na fita na duba ka ban ganka.
Gashi ina gari ina duba. Yaya ita hajiya?
Ta samu bacci.
Ta samu bacci ko? To, akwai saƙon ta bani ne, ina ga sauri zan yi ba zan je in dawo. Sai na dawo.
Sai ka dawo. Bari huta kafin miyan nan yayi. Kafin a gama miya. Ni nake ji kamar kukan jariri. Ina ganin TV ne ke min gizo. Miyar nan kamar ta fara kamawa.
Kin ga cire cire wannan. Cire wannan tukuna ga gaskiya ne yanzu. Ba magana yanzu, ba magana. Ke, ni na san yadda na ci kafin zuwa. Riƙe ta da kyau, riƙe ta da kyau. Wahala. Na ci 300 da wahala. To, gyara ke gyara ke gyara, bari a je a style a sanar da haihuwa kawai. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ko ba kuwa a gidan? Au. Asabe. Ina Hajiya?
Tana ɗaki tana bacci, lafiya?
Wani irin bacci? Yanzu ta buga min waya ta su kwano na a guje ta ce in tuwo tana naƙuda.
Naƙuda?
Ƙwarai kuwa. La, alhamdulillah, kin ji ma, kin ji zahiri. Insha Allah, wa hajjani mutan maka. Haka kake nan. Wannan shine gaskiya tsakanina da Allah. Akan abin da na faɗa, abin da na san ya kasance kenan, babu daɗi babu rage. Sai dai a yi haƙuri a yafe mu. A yi kuskure a karama kalla.
Hajara, kin cuce ni. Ba zan taɓa yafe miki ba. Kin kawo ni inda na yi sabo.
Ba laifina ba ne, ki haƙuri ni dai ki yafe min, idan ba ki yafe min ba ban san halin da zan samu kaina ba. Allah ki yafe min ko na samu sawaba a rayuwa.
Wallahi tallahi shirin ne kuma ita take zuga ni fa.
Shedan. Ba ruwan shedan. Wannan dai neman duniya da san zuciya irin naku shi ya jawo irin wannan. Kuma san zuciya ya bacin zuciya ne. Ya shedan zancen banza zancen.
Tashi mu tafi 'yata. Tashi mu tafi. Tilo. Tilo. Wasu ne ce ba tilo ba.
Banza
Ba Allah.
Can banza wai
Allah ya kaddara kuma abubuwa su Allah ta wani ina ganin ya kamata
banza da taubi.
Na samu sawaba a rayuwa, Amina.
Ya kamata.
Allah Amina ni ya yafe
Mu je kasa. Gashi
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kana da fahimta don Allah ka gaya musu wallahi take zuga ni.
Ba komai, ba komai.
100,000 ce da duk ta jawo na
Na?
Allah sarki.
Tilo.
Tilo. Lafiya.
Tilo. Wasu ne ce ba tilo ba.
Amina.
Kar ki ji ne yadda na ƙona
Au ni da na kawo wankin ma dai miki rana raki min dare ko yafe min dan manzo Allah ko na samu in sha ruwa lafiya.
Da Allah je ki.
Kai haƙuri ka fauna Ubangiji. Shi mumini ala ayi halin abin jarraba ne. Kuma haka Ubangiji yake al'adarsa, yake jarraban na kusa da shi don ya tabbatar da mai cikakken imani a jarrabar da ya masa. Don haka ne ma a cikin Alkur'ani Allah subhanahu wataala yake cewa shin yanzu muminai ko mutane sa ɗauka cewa za a ba su haka kawai su zauna ba don sun yi imani ba tare da an jarrabe su ba? Ha a ƙarshen ayar Ubangiji yake cewa lalle za mu jarrabe su don mu gane su wane ne masu haƙuri. Ba abin da ya cancanta ka yi illa ka yi haƙura bisa wannan jarraba da aka yi maka.
Wato algaba ta malam, wani al'amarin dole ne duk ta inda ya faru ya ɓata wa mutum zuciyarsa. Yanzu Allah ya gafarta malam, a ce duk tsawon lokacin nan wannan badaɗan take faruwa a cikin gidana ni ban sani ba a cikin zuciyata.
To Alhaji, a matsayinka na musulmi ni ba koya maka zan yi, saboda haka ka riƙe inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gaskiya ne.
Insha Allah dukkanin wani bakin ciki da ke zuciyarka zai tafi.
Gaskiya ne.
Kuma nan gaba ma Allah Ubangiji zai kiyaye ka. Ubangiji Allah ya kyauta.
Nagode.
Kuma insha Allah zan Zan dawo insha Allah.
Nagode. Nagode.
Allah ya rufa asiri.
Nagode.
Allah ya kyauta.
Madalla.
Alhaji. To, sannan fa Alhaji.
Sannan mu.
Sannan Alhaji.
Sannan mu.
Alhaji, godiya nake. Sai haƙuri fa.
To ya za a yi?
Sai haƙuri.
Ya za a yi? Ba komai.
Abin babu daɗi sai haƙuri.
Allah ya saka, nagode. Nagode.
Dai ba daɗi wallahi.
Ba komai. Nagode.
Abba, Ni zan bi iyayena. Zamana da kai in na taɓa saɓa maka don Allah a yafe mini. Ka min afuwa.
Amina, bai taɓa saba mun ba. Kuma samana da ke, na gode miki, Allah ya miki albarka.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo.
Akwai magana. Wato ka san tunda muka fito ni ma zulumin abin nake. Abu kamar almara?
Kai,
Kai!
kai, ni ban taɓa ganin abu irin wannan ba.
Wai kai bai taɓa baka ƙasha ko da shi ma na ga bai san komai ba.
Ni fa duk abin nan da ke faruwa ba abin da na sani, ban taɓa jin wata magana mai kama da wannan ba.
Abin da za mu yi shi Alhaji Isan za mu zura idanu mu ga wani mataki zai ɗauka.
To dama ai abin da za a yi kenan. Wannan ai babban al'amari ne.
Wannan fa shine ana wata ga wata.
Kai,
Yanzu in an san da wannan kitimurmura a ƙasa, yaushe ma waccan za ta taso?
kai,
Allah kyauta.
ai ni jiki na yayi sanyi.
Wannan zamani, wannan zamani. Allah ka iya mana.
Amina. Farko dai ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya tabbatar min da wannan abu. Kuma ina so in tunatar da ke cewa komai kika ga ya faru a rayuwa muƙaddari ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Yana ɗaya daga cikin layi na mumini yadda ƙaddara mai kyau da mara kyau ciki. Wannan shi zai tabbatar da mutum cikakken musulmi. Wannan abu da ya faru da ke, ki ɗauka ƙaddara ce, kuma za ta iya faruwa akan kowa. Sai dai abin da nake tunatar da ke a ciki, na sani sauyin rayuwa da canjin yanayin gurin zama ba lallai ya miki daɗi a zuciyanki ba. To ina mai baki haƙuri a game da wannan abu. Kuma ina mai tabbatar miki da cewa da izinin Ubangiji za mu zame miki iyaye wanda za ki alfahari da su. Hajara ba ta kyauta ba. Hajara ba ta kyauta ba. Hajara ba mutuniyar kirki ba ce. Hajara shaɗaniya ce. Ba abin da Hajara ta yi ne bai tayar min da hankali. Abin da ya tayar min da hankali, Hajara ta sa ba zan yarda da wani bil'adama ba yanzu. Ba zan taɓa yarda da wani bil'adama ba yanzu. Rayuwa babu daɗi. Ta yi ta'addanci, ta samun rashin yarda a zuciya. Ba kowane ɗan adam ne ba mutumin kirki ba. Amma sakamakon abin da Hajara ta yi, ba zan iya yarda da wani bil'adama ba yanzu. Akwai kuma mutanen da mutanen kirki ne wanda suna buƙatar taimako su raɓe ka, amma yanzu ba zai yiwu ba.
Haka ne Abba, kai haƙuri. Shi kowane ɗan adam kafin ya zo duniya ake ƙaddara mar ƙaddararsa. Kuma na karɓa.
Na ji daɗi da wannan furucin da kika yi. Ne farin ciki. Yau ranar farin ciki ce babba a gurina. Zan kasance da ‘yata ta cikina.
Assalamu alaikum.
Alaiki salam.
Abba, ina wuni?
Yau ina wuni?
Na gajiya, ya aiki, ya gida?
Ina gajiya. Alhamdulillah.
Ashe haka abu ya faru, Abba?
Wallahi tallahi.
To Allah ya kyauta.
Amin.
Allah ya kiyaye gaba.
Amin. Amin. Allah ya albarka. Bismillah. Wannan shi kuma zauna.
Yau wasu me kike?
Kwana biyu.
Ashe abu haka ya faru?
Wallahi.
Ai Allah ya kyauta.
Amin ya Allah.
Matan nan kwata-kwata bata kyauta ba, kana ganin ta sumi-sumi kamar ba za ta aika ba?
Aiki dai bar mutum. Idan ka ga mutum Tamkar mutumin kirki. Sai idan ya yi maka wani abu, daga nan ne za ka yi ta mamaki. Ban taɓa tunanin za ta yi haka ba. Lade ya shirye ta.
Amin ya Allah. Wai ya labarin su Fati ne? Kwana biyu kin san shekaran jiya na dawo.
Ayya, wallahi Fati muna magana, amma dai Aisha dai kwanaki ta je gidanmu can.
Allah sarki.
To amma dai yanzu gaskiya kwana biyu ba mu yi magana ba tun da na dawo na.
Ayya. Allah sarki, ni ma kin ga shekaran jiya na dawo na ce lallai dole sai na shigo na ganki.
Ayya, na gode Rauda. Na gode sosai.
Alhaji, ashe haka wannan abin ya faru?
Bari, bari. Ai duk ba shaidaniya a ciki sai Hajara. Ita ta kunno wannan wutar. Duk ita take hasasa wannan bala'in a cikin gida. Hajara ce.
Ta wannan masifa da mai te kama.
Mutane malam ai ta abubuwa na rashin mutunci. Ai da ai wannan, ai wannan, ai wannan. An bar Allah gaba ɗaya. Ba a tunanin duk abin da aka yi za a je a tarar.
San zuciya ne irin na mutane. Ba za ka yi haƙuri Allah ya kai ka inda zai kai ka ba.
Wallahi duk mutumin da ya rintsa idansa ya yi abin da ransa yake so, yana buɗe idansa zai ga abin da baya so.
Wannan haka yake Alhaji.
Insha Allah. Me irin wannan? A ɓata goma ɗaya bata gyaru ba. Kurin dan dai a tada hankali.
To wallahi Alhaji abin da yake kai mutane cikin halaka kenan, halaka kuma da ba za su iya fita ba. Auren Bilkisu da Alhaji ya ƙare, dole ne ta dawo gida.
Hajiya Aisha, daman ba komai ne ya kawo ni ba, illa wato in tuna miki akan maganar da muka yi da ke kwanaki ta cewar in dakata kar in yi tafiyan nan. To shi da ce bari in zo in ɗan tuna miki.
Wallahi Sunusi ba mantawa nai ba. Wallahi wani ɗan damuwa na shiga kwana biyu.
To, damuwa wace iri kuma?
Wai kana jin ashe Amina 'yar gidan Alhaji Isa wai ba 'yar gidan Alhaji Isa ba ce?
Aminan dai? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To in ba yarsa bace, yawa ce?
Wallahi 'yar wasu mutane ne a nan ƙasa aka sato ta aka kawo musu gidan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai duniyan nan me mutane suka ɗauke ta? Kai.
Sai dai Allah ya iya mana.
Ni bari mu koma kawai. Sai na ji ki ɗin.
Gaskiya ba a kyauta min ba. Abubuwan da aka yi min a cikin gidan nan. An tsangwame ni. An tuhume ni akan laifin da ban ji ba ban gani ba kuma ban aikata ba.
Haka ne, amma Bilkisu da Allah dan Annabi ki haƙuri. Wannan abin duk ya faru ne bisa kuskure. Kuma ni na gode wa Allah da Allah ya sa gaskiya ta bayyana. Ke da kan kin gane cewa babu laifina a ciki. Na sani an yi miki ba daidai ba, amma don Allah don Annabi ki haƙuri, wannan ba zai ƙara faruwa ba.
Amma dai ka san cewa ba a kyauta min ba.
Na sani Bilkisu, na san ba a kyauta miki ba, amma don Allah ki haƙuri, ya wuce. In Allah ya yarda makamancin sa ba zai ƙara faruwa a cikin gidan nan ba.
Marainiya, marainiya, marainiya ce. Tunda marainiya
Allah ya fi mu gabaki ɗaya.
Amin. Na gode. Allah ya saka da alheri. Na gode ƙwarai.
Bilki!
A'a, kaka ce ba take magana.
Bilkisu! Ko ba kowa a gidan ne? Yau na ga ikon Allah.
Salamu alaikum kaka. Sanda zuwa. Sanda zuwa. Ina wuni?
Ba zan ansa maka ba. Dan baka kyauta min ba.
To ai kaka, yanzu yanzu nan magana da muka gama da ita kenan a ciki. Ita kuma ta ce ta yafe mu.
To ni ban yafe maka ba. Ban yafe ba, na ce ban yafe ba. Ke, ɗauko ta ki zo mu tafi.
Dan Allah ki haƙuri, duk wannan matsalar daga wurina yake. Ki haƙuri, duk laifina ne. To. Dan Allah ku yi haƙuri ku yafe mu.
Ban ce ki fitar ka harka ta ba tuntuni. Me yake ban wani haƙuri? Haƙurin me? Bilkisu. Magana su zaki ji ko magana ta zaki ji? Na ce ki ɗauko da ki mu fita mu bar gidan. Ke. Ki fita daga
harka.
Kaka, yanzu yanzu nan magana fa muka gama yanzu yanzu nan.
To ina ruwana da magana ku. Ki da koma ya bi mu tafi.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, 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 marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, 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 marainiya ce,